Ƙungiyoyin arewacin Najeriya, wato Coalition of Northern Group, sun yi Allah wadai da kama Farfesa Usman Yusuf, tsohon sakataren hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, da suka ce hakan wata barazana ce da gwamnatin Tinubu ke neman yi don rufe bakin masu sukar manufofin gwamnatin tarayya.
Wannan al'amari akwai siyasa a cikinsa. Shi Profesa Yusuf Usman, EFCC ba ta iya bayyana cewa ga laifuffukan da ta same shi da su ba.
Har yanzu dai ahalin jam'iyyar PDP na ci gaba da matsa kora ga APC don ganin kakar zaɓen shekarar 2027 sun kai ƙeyar ta ga kushewa.
Ɗan Najeriya bai taɓa yin asara ko lalatacciyar gwamnati, Alhaji, irin wannan tagwayen gwamnatocin guda uku ba.
Duk wanda yake son PDP a jihar Kano zai yadda da maslaha. Babu yadda za ka zo gidan mutum ka ce za ka fidda shi. Idan ka zo gidan mutum, neman maslaha sa ake.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
To mu 'ya'yan gidan Murtala Sule Garo, daga yau, bisa taron da muka yi a daren jiya, mun dakatar da tallata jam'iyyar APC da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu daga nan har zuwa lokacin da za a saurari koken 'ya'yan gidan Murtala Sule Garo.
Duk ɗan ƙaramar hukumar Dala ya zaɓi Ali Madaki ne a matsayinsa na ɗan Dala, ba a matsayinsa ya je wakilci ƙungiya ba. Kuma masu cewa za su yi masa kiranye, ba wannan yaron ba ne kwamishinan yaɗa labarai wanda yake kurin kwamaran ne shi. Ka je ka tambaye shi Ibrahim Wayo, na rantse da Allah bai sanya ake zaɓe akan tudu mazaɓar da aka haife shi ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, wato Coalition of Northern Group, ta yi kakkausar suka kan kamawa da kuma ci gaba da tsare Farfesa Usman Yusuf, tsohon sakataren hukumar inshorar lafiya ta ƙasa da hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta yi awon gaba da shi a farkon makon nan. Kamar yadda aka sani dai, a 'yan kwanakin nan Farfesa Yusuf ya yi shura cikin masu sukar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba tare da nuna tsoro ba, inda ƙarara yake bayyana gazawar manufofin gwamnatin da kuma yin kira da a samar da shugabanci na gari wanda yake ɗauke da gaskiya da kuma riƙon amana. Cikin wata sanarwa da Comrade Jamilu Aliyu Ciranci ya fitar, wanda shine babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar, ya ce kamun da aka yi wa Farfesa Yusuf matsayin wani yunƙuri ne na tsoratar da 'yan adawa da kuma hana 'yancin faɗin albarkacin baka kamar yadda dokar ƙasa ta tanadi. Sanarwar ta ce tana goyon bayan ayyukan hukumomin tsaro da na yaƙi da cin hanci da rashawa na gayyatar duk wanda ake zargin da aikata ba daidai ba, amma bai kyautu a yi amfani da jami'ai don rufe bakin waɗanda ake ganin suna fito da aibin manufofin gwamnati, da hakan shine gishirin demokuraɗiyya. Ƙungiyar ta kuma buƙaci a gaggauta sakin Farfesa Yusuf ba tare da wani sharaɗi ba, kuma lokaci ne da ya kamata gwamnati ta mayar da hankali wajen magance matsalolin da ke addabar Najeriya maimakon kashe maƙudan kuɗaɗe wajen daƙile masu sukar manufofin gwamnatin tarayyar. Ita ma dai ƙungiyar Northern Star Youth Empowerment Initiative, wato dai ƙungiyar da ke fafutukar samar da matasa a matsayin shugabanni na gari, wadda shugabar kwamitin amintattu na ƙungiyar Hajiya Naja'atu Muhammad ta yi kira ga wannan mataki na kama Farfesa Usman Yusuf a matsayin abin da ke ƙoƙarin mayar da hannun agogo baya wajen yin adawa ba tare da cusgunawa daga ɓangaren gwamnati ba. Cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce abin takaici ne yadda a kowane lokaci ɗan Najeriya ba a ba shi damar fayyace abin da ke ransa domin dai iya faɗa wa gwamnati halin matsin rayuwa da al'umma ke ciki. Ko da a nan ƙasa-ƙasa ma dai, masu fashin baki kan harkokin siyasa irin su Comrade Al-Amin Albarra na mai cewar gwamnatin Tinubu na ƙoƙarin rufe bakin 'yan hamayya ne, baya ga yin amfani da jam'iyyun hamayyar don kitsa rikicin cikin gida da zai hana su samun kowane sukuni don gudanar da zazzafar hamayya.
Nazarin da muka yi akan kamun da hukumar EFCC ta yi wa Profesa Yusuf Usman, wannan al'amari akwai siyasa a cikinsa. Musamman aka yi la'akari da cewa shi Profesa Yusuf Usman, EFCC ba ta iya bayyana cewa ga laifuffukan da ta same shi da su ba. Za a tuna, Profesa Yusuf Usman mutum ne wanda ya yi shuhura wajen ƙalubalantar gwamnatin tarayya akan tsare-tsarensu da ba su da kyau, ba su da inganci, wanda in aka duba tun daga ranar 29 ga watan Mayun 2023 har zuwa yau ɗin nan, talakawa suke ta ɗanɗana kuɗa a hannun gwamnatin tarayya sakamakon tsare-tsare da suke da shi mai tsauri ƙwarai da gaske wajen haddasawa mutane farashin man fetur ya tashin goron zabi, kayayyakin masarufi su tashin goron zabi, harkar matsalar tsaro a arewacin Najeriya da harkar rugujewar ilimi da tattalin arziki musamman a jihohin Najeriya. Wannan yana da alaƙa da sukar da yake wa gwamnatin tarayya akan haka. Akwai mutane da yawa da suka shahara wajen sukar gwamnatin tarayya. Wannan za ka ga cewa mutane ne waɗanda suke kishin al'umma, suke kishin demokuraɗiyya. Don haka mu a matsayinmu na manazartan alƙaluman siyasa da harkokin mulki kuma masu kare demokuraɗiyya a Najeriya, mu ma muna da suka akan waɗannan tsare-tsare na gwamnatin tarayya akan tattalin arziki waɗanda suke ƙara jefa al'umma musamman na yankin arewa cikin fatara da talauci. Da yawa za ka ga masu ƙalubalantar gwamnatin tarayya akan irin waɗannan al'amura mutane ne waɗanda ba wani abin mata'i suke nema ba, ba kuma muƙami suke nema a gurin gwamnatin ba. Kawai dai muna so a tabbatar da shugabanci na gari. Wannan ya sa muke ganin cewa ya kamata mu kira ga ita gwamnatin tarayya, duk mutumin da ya yi aiki na rashawa to lallai ne su yi aiki a kansa ƙwarai da gaske. Misali, irin yadda muka ga sun yi sako-sako da tuhumar da ake wa tsohon gwamnan jihar Kogi, da misalin yadda muka ga sun yi sako-sako da tuhumar da suke wa tsohon wato Sanata Chief Orji Uzor Kalu da makamantansu. Waɗannan su ya kamata a ce an zage kwanji a kansu ƙwarai da gaske. Amma irin su Profesa Yusuf Usman mutane ne waɗanda suke za a iya kiransu in nonsense. Haka sun haka gaskiya muna ganin cewa siyasa ce ƙwarai da gaske, wanda kuma yin hakan yana haifar da koma baya ga ci gaban ƙasar mu Najeriya.
Comrade Al'amin Albarra kenan, matashi mai fashin baki kan harkokin siyasar wannan ƙasa. Sai dai kuma gefe guda jam'iyyun hamayya na iya ƙoƙarinsu wajen adawa da gwamnatin Tinubu, musamman jam'iyyar PDP da take ganin za ta iya jan daga. Aminu Gurgu Mai Fulo na daga cikin ahalin jam'iyyar PDP Kano da suka yi ƙaurin suna wajen adawa da gwamnatin Tinubu. Ya zo da waɗannan kalamai.
Ɗan Najeriya bai taɓa yin asara ko lalatacciyar gwamnati, Alhaji, irin wannan tagwayen gwamnatocin guda uku ba. Da tsohuwar gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa wadda ta tafi wadda ta ƙara, ina tabbatar ma ɗan Najeriya ya azaba da uquba kala-kala. Haka wannan ta mai girma shugaban ƙasa jago-jago, irin asarar da aka yanzu a ce ma an wayi gari ministan makamashi wanda muke ganin ya fi kowa gaskiya a gwamnatin Buhari, aka samu cewar wani ɗan kasuwa ya gabatar da shaida an zuba akawun a wasu akawun kuɗaɗe miliyan dubu sau 22,000. Alhaji, idan wannan gwamnatin ta jago-jago da ta mai girma shugaban ƙasa suka gama, PDP ta karɓa, wace kwama cala ce ba za a gani ƙarara a fito ɗan Najeriya domin su san sun zaɓi asara kuma sun ƙirga asara a irin wannan gwamnatin ba? Kuma da suke magana wai PDP ta kama da wuta, wace jam'iyya ce ba ta kama da wuta ba? Bi misali, da ko jam'iyya wadda take Labour Party mai ƙuri'u miliyan 6, ita kanta da ita wanda ya mata takara shine Peter Obi, da caucus na jam'iyyar, na tabbatar ma board of trustee kenan, sun ma kore shi, ina jin ma suna kotu. Haka jam'iyyar APC, ina tabbatar ma rikicin da zai faru ko yake ciki, kare ba zai ci ba. Bari dai ba shugaban kasa ne yake kai ba, ba za su yi wannan taron ƙasa. Mu magana ce akan sakataren jam'iyyar PDP kawai. Yau ma da yadda Allah za a gyara wannan barakar da take ciki. Kaga PDP ta yi kyau, ta yi komai. Haka wannan gwamnatin ta makafi masu jam'iyya masu kayan daɗi wadda suka juya ta mai littafi, su kansu board of trustee na jam'iyyar suka zarge da badakalar biliyan 2, haka suka zargar da sai da fama-famai na jam'iyya naira biliyan 1. Kai hasali sun kira shi ma ya kare kansa, amma bai iya zuwa kare kansa ba, suka ma kore shi. Yau a ƙasar bahi a jam'iyyar, yau a jiha ma jam'iyyar ta kasu kashe biyu, masu kayan daɗi su kawo su Malami su Almadaki. Me za ka ce dangane da wannan rigimomi da ake? Kaga kwanda ma jam'iyyar PDP, domin babban maslaha mutum ita ce a 2027 na tabbatar maka ta kama sauƙi da salama.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano.
PDP da ke fama da nata rikicin cikin gidan da wasu ke ganin babu wanda za su saka a gaba sama da Honorable Sadiq Aminu Wali a matsayinsa na jagoran siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Kamar yadda matashi Nura Sale mai ɗan zumbur ke zuwa da waɗannan kalamai.
In jinjina wa jagoran PDP a jihar Kano, Sadiq Aminu Wali, shine amsa hi muke, kuma yana da ɗimbin masoya dubu bisa dubu. Da yardar Allah shine lamba ɗaya a jihar Kano, shi ake yi. Kuma ƙara haƙuri, da yardar Allah haƙurinka zai zama alkhairi. Kai ne lamba ɗaya a jihar Kano, muna tare da kai 100% da yardar Allah.
Wai idan mafarki kuke, ya kamata ku farka, domin akwai maza a gaban ku fa. Ba ka ji an ce ma PDP ma ta rabu gida biyu, ga wancan ga wancan?
Wannan ya huce mafarki. Duk wanda zaka je yana faɗin wannan kalma game da mai girma gidan Sadiq Aminu Wali, wallahi ne cikakken ɗan PDP. In ku ba wasu ne wanda suke faɗa, to sun zo ne kawai don su rukuza jam'iyyar PDP a jihar Kano, kuma da yardar Allah haka ba za ta samu ba. PDP ta todin kuwa za ta daidaita, za a samu abin da ke so a cikin PDP. Kuma muna kira ga wanda suke cewa suna bin ƙananan hukumomi za a rantsar da shugabanni ko na mazaɓu ko na local government, ba mu yadda ba, ba a yi zaɓe ba. Lokacin da aka yi zaɓen ma ba sa gurin na ciyamomin party na mazaɓu, barantana local government ko jiha. Lokacin da aka yi wannan zaɓe kin fitowa suka yi. Bayan mun gama, an gama duk abin da za yi, muka ji sun raɓe a wasu gurare suka ce sun yi zaɓe. Saboda haka muna tare da Sadiq Aminu Wali, shine amsa a jihar Kano, kuma da yardar Allah daren dan muna tare da shi, ba gudu ba da bayan Allah ya.
Su da suka ce sun yi sahihin zaɓe, hasali ma sun riga kuma fara zaɓen ma tun da farin sanyin safiya.
Mafarki ne, ba su yi zaɓe ba kuma sai da an yi zaɓe ba. Kuma duk wanda yake son PDP a jihar Kano zai yadda da maslaha. Babu yadda za ka zo gidan mutum ka ce za ka fidda shi. Idan ka zo gidan mutum neman maslaha sa ake. Kuma ina gaya wa mutanen karkara, wallahi mai girma Sadiq Aminu Wali shine amsa a jihar Kano. Muna higa ƙananan hukumai, portfolio local government, muna ganin abin da ya cancanta a yi ba a yi. Wallahi idan ka taho daga wannan hanyar daga Minjibir zuwa Ungwaggo, kai kanka abin sai ya baka tausayi a ce wai wannan hanyar mutane ne yan cikin local government din Minjibir. Duk wanda ya fito takara sai ya alfahari da Minjibir local government. Saboda haka yan karkara, wannan bawan Allah Sadiq Aminu Wali shine amsa a jihar Kano.
Nura Sale mai ɗan zumbur kenan daga jam'iyyar PDP jihar Kano. To kamar yadda aka sani dai, a kwanakin baya ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Dr. Nasir Yusuf Gawuna mukami, batun da ahalin gidan ɗan takarar mataimakin gwamna Murtala Sule Garo suka ce an nuna wa kuciya baka sakamakon rashin bashi mukami da suka ce a wannan lokaci babu matakin da ya kamata su ɗauka sai na daina tallata jam'iyyar APC da shugabancin ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Comrade Saminu Alhassan unguwar Dabai shine shugaban ƙungiyar Murtala Garo Foundation, ya ba da umarnin duk ahalin gidan Honorable Murtala Sule Garo daga wannan lokaci su dakatar da tallata jam'iyyar da kuma gwamnatin tarayya.
Domin wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu mun ga tana so ta mai da ahalin gidan Murtala Sule Garo wasu bare a cikin wannan gwamnatin. Sanin kowa ne a jihar Kano, kowane ne kai, ban ciro kowa hula ba, wallahi Murtala Sule Garo ya fi ka ba wa wannan jam'iyyar gudunmawa a zaɓen 2023 wannan wanda ya gabata. Murtala Sule Garon nan fa shine ya yi wa jam'iyyar APC ta jihar Kano takarar mataimakin gwamna. Akalla shekara 2 muka tafi da kafa wannan gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A jihar Kano an yi mukamai kala-kala. Mun zuba ido mun ga wai shin wannan mukami za a ɗauka a ba Murtala Sule Garo. Tun daga wancan lokacin zuwa yanzu an ba mutane kala-kala mukami waɗanda ko kafar silifas ɗin Murtala Sule Garo ba su kama ba a bada gudunmawa da kuma hidimta wannan jam'iyya ta mata APC. Yanzu ka duba tsohon MD Karota, wannan za ka haɗa shi da Murtala Sule Garo? Kai, kowanne mukami aka bayar a jihar Kano, wallahi tallahi bai kai matsayi da martabar a ɗau mukami a ba Murtala Sule Garo ba. Wato abin da ake gaya mana mu 'yan siyasa a yanzu, wallahi na ƙara tabbatar da shi. Ka duba fa waɗannan 'yan midiyar da suke a jihar Kano, Murtala Sule Garo nan fa shine wanda ya ɗauke su ya goya su a gadon bayan sa tsawon shekara 8, ya ringa ɗawainiya da mu a jam'iyyar APC ba dare ba rana. Amma daga lokacin da aka ci zaɓe aka fara mukamai a jihar Kano, har yanzu baka ji ɗan midiya ko guda ɗaya wanda ya tuna cewa ya tuna wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cewa akwai Murtala Sule Garo fa a ƙasa, kuma akwai Murtala Sule Garo a gefe Wato kenan mu yanzu 'yan siyasar rediyo mun zama abin da ake cewa kaza ciki ko da baki. Da Allah duba Garba Kore, menene ba su samu ba da Murtala Sule Garo? Duba su Aminu Bala Gwale, ka duba irin su Sale Kala Kawo, menene duka waɗannan mutanen su, duba irin su Fa'iza Alfindiki, ne ba su samu da Murtala Sule Garo ba. Amma yanzu kowa ya yi shiru, kowa ya yi biris da maganar Murtala Sule Garo. So mu 'ya'yan gidan Murtala Sule Garo, daga yau bisa taron da muka yi a daren jiya, mun dakatar da tallata jam'iyyar APC da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu daga nan har zuwa lokacin da za a saurari koken 'ya'yan gidan Murtala Sule Garo.
Comrade Saminu Alhassan Unguwar Dabai kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma wasu daga cikin ahalin APC sun ce su fa sai dai su yi godiya kan yadda shugaban ƙasa ya gwangwaje mai gidansu da kujera don bautawa al'ummar ƙasa, kamar yadda tsohon SSA a gwamnatin Ganduje, Honorable Lawan Abba Mai Takalmi, ke waɗannan kalamai.
A zahirin gaskiya, mu ba mu yi mamaki da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya tabbatar wa da ɗanmu ɗan jihar Kano Alhaji Abba Aliyu, MD na hukumar da take samar da hasken wutar lantarki a karkara da birane da inganta makamashi, kujerarsa ba. Wannan ƙwarya ce aka ajiye a gurbinta. Kuma dama Bahaushe ya ce mai kaman zuwa akan aika. Mu mun tabbatar da cewa in dai gaskiya za a duba da amana da cancanta da ƙwarewa aiki da sanin makama, to insha Allahu Alhaji Abba Aliyu kwam wannan kujerar ba za ta huce shi ba. Shi yasa dole mu yi amfani da wannan dama mu sake gode wa ministan wutar lantarki Adebola Adebayo yadda ike ƙauna Alhaji Abba ɗanmu ɗan jihar Kano. Babu shakka mu ma muna ƙaunarsa, kuma insha Allahu zai ci gaba da ganin ayyukan alkhairi na zamani daga wannan hukuma ta REA ƙarƙashin ɗan jihar Kano Alhaji Abba Aliyu Abubakar. Kuma mu gode wa ɗaukacin ma'aikata na wannan hukuma ta REA tun daga ƙananu har zuwa manya, musamman mai girma Honorable Abba Ganduje wanda yake a matsayin darakta a wannan ma'aikata. Babu shakka wa'annan nasarori duk da gudunmuwarsu aka samu. To yanzu ne fa za a ci gaba da bawa manoma sola da injinan ban ruwa na zamani, kuma za a ci gaba da samarwa da jami'o'inmu da asibitin koyarwa na Federal Gamman wuta mai zaman kanta. Haka ƙauyukanmu da birane za a ci gaba da haɗa musu wuta mai zaman kanta, ko accelerated mini grid ko kuma intercontinental mini grid. Haka kuma za a ci gaba da rabon sola mai kwai uku da fanka wacce ake raba wa talakawa kyauta ƙarƙashin MD Alhaji Abba Aliyu Abubakar.
Honorable Lawan Abba Mai Takalmi kenan, tsohon SSA a gwamnatin tsohon gwamna Ganduje. Yayin da ahalin jam'iyyar APC ke waɗannan kalamai, gefe guda ma dai ahalin siyasar NNPP Kwankwasiya ke cewa laya ta yi rufi bayan da a ranar Alhamis ɗin da ta gabata babbar mataimakiyar gwamnan Kano ta musamman akan harkokin yada labarai, Hajiya Zulaihat Yusuf Aji, ta raba wa mutane 103 kayan abinci da shaddodi da yadika da kuma atamfofi bayan sun samu nasara a cikin shirin kacici-kacici na Abba Gida Gida da ta saba shiryawa. Inda wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun yi kalaman godiya.
Binta Shehu Brigade, abinda zan ce da Zulaihat, Ubangiji Allah ya mata albarka, Allah ya mata zuri'arta, shi kuma Abba Gida Gida Allah ya kare shi, Ubangiji Allah ba shi ikon tafi da ayyukan shi na alheri da yake kullun da kullun, Allah ya taimake shi ya kare shi.
Me da me kika samu?
Na samu atamfa da kuɗi, Allah ya saka masa da alheri.
Sunana Ummu Salma Abdullahi. Gaskiya ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka Abba Gida Gida. An gode da ita mataimakiyar Abba, an gode, Allah saka da alkhairi.
A sunana Nasir Abdulrazak Gurin Gawa. So alhamdulillah, muna miƙa godiyar mu ga wannan ita baiwar Allah, babban mataimakiyar gwamna ɓangaren yaɗa labarai, Hajiya Zulaihat Yusuf Aji, bisa ga wannan tagomashi da ta mana nan gwangwaje da wannan kyaututtuka. Ubangiji Allah saka mata alkhairi, Ubangiji ya karo matsayi mai albarka.
Sunana Habibullahi Adam. A muna miƙa godiyar mu ga Hajiya Zulaiha Yusuf Aji, babbar mataimakiyar gwamnan jihar Kano ta musamman wurin yaɗa labarai, da wannan gudunmawa ko in ce kyauta da ta bamu na yadi da kuma kuɗin ɗinki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka mata ya riko da hannunta.
Salma Awwal, ba abin da za mu ce sai godiya, Allah ya saka mata da alkhairi.
Ta nawa kika zo?
Ta uku.
Me da me kika samu?
Taliya da mai da kuɗi. Allah.
Wani irin guda yake mata?
Ba abin da za mu ce da ita sai godiya.
Sunana Sani Mai Shago da Gwarzo. Kai, ina farin ciki sosai kuma ina mata fatan alkhairi.
Ubangiji Allah ya barta tare da gwamna, Allah ya ƙara musu inda ba sa tunani, Allah ya kai su.
Sunana Sadiya Abdullahi Idris.
Ta nawa kika samu?
Na huɗu.
Wani irin farin ciki ake nuna?
Gaskiya ina farin ciki sosai, sannan kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma Allah ya sa Abba Kabir Yusuf gwamna ya ƙara shekara 4 akan kujeran shi na mulki. Ita kuma Hajiya Allah ya ƙara mata arziki da buɗi.
Waɗanda suka amfana kenan da ta gomashi daga hannun mataimakiyar gwamna kan yaɗa labarai Hajiya Zulaihat Yusuf Aji bayan nasarar da suka samu a kacici-kacijin da ta shirya. Idan muka dawo rikicin siyasar jihar Kano, musamman yankin karamar hukumar Dala, an san yadda wasu daga cikin Kwankwasawa suka ƙudiri aniyar yi wa Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, ɗan majalisar su na tarayya, kiranye daga wakilcin da yake musu. Inda daga wannan yanki masu goyon bayansa irin su Sani Tanga Dala ya zo da mayar da martani.
Duk ɗan ƙaramar hukumar Dala ya zaɓi Ali Madaki ne a matsayinsa na ɗan Dala, ba a matsayinsa ya je wakilci ƙungiya ba. Na biyu kuma masu cewa za su yi masa kiranye, ba wannan yaron ba ne kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Waiya wanda yake kurin kwamaran ne shi? Ka je ka tambaye shi Ibrahim Waiya, na rantse da Allah, na rantse da Allah bai sanya ake zaɓe akan tudu mazaɓar da aka haife shi ba. Wallahi ba zai iya gaya ma nan ba akwatinsa ba. Bai san unguwa nawa bace a mazaɓar kan tudu da ake kai akwatunan zaɓe. Saboda kawai sun raina Kwankwasiya hankali, sai a zo a dinga ce musu wai wayannan su ne sun zo da riga da stati, wai su ne za su zo su yi wa Ali Kiranye. Ta ina za ka yi wa Ali Kiranye? A yanzu ɗin nan kafin fito na tambayi wani yaro ma ya ce wallahi bai san shi ba. Baka taba zuwa kan tudu ka yi zaɓe ba. Ina ji kaf family ɗinku a nan falo mutum ɗaya ne, wani yayanka da yake aiki a kotu ne shi yake zuwa yake zaɓe a kan tudu. Balarabe ne ko wane ne ne?
Amma sun ce fa a ƙwaryar birnin Kano karan Kwankwasiya wai ya kai tsaye.
Da Allah ka ajiye wani karan Kwankwasiya, suna ina Alin ya je ya karɓo musu zaɓen? Suna ina Alin ya je an hana Kwankwasa zuwa, ya je ce sai Kwankwason ya zo, har aka kashe mana yaro Zaharuddin ɗan tawaye a Gwammaja, kowa ya sani. Kwankwasa ya zo ya mana ta'aziyya ne, ko Abu ya zo ya yi ta'aziyya, ko jagororin Kwankwasiya da suke ƙaryar ƙwaryar Kwankwasiya, kare Kwankwasiyar, sun zo sun yi ta'aziyar yaron da aka kashe mana ranar da za a taro Kwankwaso?
Taron su ne ya firgita ku kenan.
Taron me? Taron ƙarya, taron tsintsiya ba shara, taron rubabbu, taron matattu. Ali Madaki ya fita daga Kwankwasiya ya tafi da kashi 89. Abin da ya rage wa'annan tsirarin ne su suka rage. Kuma Allah i kai mu ranar zaɓe, in ƙarya muke ma, wa'annan kwamishinan da suke cewa za su yi Ali Kiranye da wa'annan Sulwan Usainin da ya majalisa kusan shekara 10, ko motar Boris bai taɓa ba wani a ƙaramar hukumar Dala ba, ko keke bai taɓa ba wani a ƙaramar hukumar Dala ba. Duk 'yan Kwankwasiyar su ma ai ba sa son sa wa'anda ya rage din. Allah i kai mu lokacin zaɓen su zo su ce za su tare ko za su tare wani abun, ko muna wata jam'iyyar su suna wata jam'iyyar. Ba kwato zaɓe ba ne. Kwankwasa kayi kuskure, su Sunu su Siraja Kwankwasa ba a rabu ba boko da suke ziga ka sun kai ka sun baro. Lokacin da su Ali Madaki suka karɓo zaɓe a Dalan, ina su Sunu su Siraja Kwankwasan? Ina wayannan yaran kwamishinonin da ka zo ka yi?
Ana ƙoƙarin kuma ɗinke baraka, wasu za su kaman ku ba ku shirya
Da wa za a ɗinke barakar? Dama waye balle ta? Wayannan ne ai su Sunu su Siraja da 2000 wahala take masa. Dungura da sai ya buga ma waya ya ce gidansa ba biredi. Kasa sun san yadda ake tare zaɓe, sun san ya ake kare shi. Allah ka raya mu, Allah ka kai mu lokacin.
Sani Tanga Dala kenan, ɗan jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari daga yankin ƙaramar hukumar Dala. Wanda da haka za mu ja labulan shirin a daidai wani lokaci. Sai kafin mu sallama, muna amfani da wannan dama don bayyana muku cewar a ranar Asabar ɗinnan da misalin ƙarfe 8 za mu kawo muku shiri na musamman inda jam'iyyar PDP ta ƙaddamar da shugabancinta na mazaɓu 10 da ke yankin ƙaramar hukumar Kura. Sai a tara da misalin ƙarfe 8 na ranar Asabar don jin yadda shirin zai kasance. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.